Mu al'ummar musulmi ne muke da wannan matsalar cikinmu, amma su al'ummar kahirai, duk da ba sa so a riƙa ce musu kafirai, wasu ma sun canza fatawa. Su za ka ga cewa suna da jagorori kuma suna musu biyayya kan wa? Kan komai abin da jagororin nasu suka dora su a kai. Haka ne ko ba haka ba? Amma ku in limamanku sun ce ga inda za a yi, sai ku ce a'a, mu ba mu yadda ba, mu ba mu yadda ba, ga mu abin da za mu yi. To kaga za su samu matsala kenan. Ka je ka duba, an turo min clip clip na mutane, fastoci da dama sun kai guda uku kan fatawar zaɓe wannan shekara da za a yi. Akwai wata da aka turo min bidiyon tana mamaki, take cewa gaba ɗaya gaba ɗaya ƙuri'unsu, fiye da ta ce duk 'yan cocin ta sadaka ƙuri'unsu, wato voters card nasu, PVC nasu, kowa ya ɗaga. Sai suka ce to yanzu lokaci ne da za mu yi jihadi namu, kuma wanda za mu zaɓa, za mu zaɓi wanda yake da interest akan addininmu, kuma ɗan addininmu za mu zaɓa. Ko da kuwa za mu zaɓe shi ya zama mu yi asaran ƙuri'anmu, gwamma mu yi hasaran ƙuri'anmu da mu dangwala ma musulmi. Abinda ta faɗa kenan. Kuma duka wajen aka ɗauka aka ce an yadda. Aka ce an yadda. Ko kuma kuka ce kan malaman ku zai magana, kuma at the same time idan an samu matsala sai ku ce malamai sun ki magana. Ba haka ba ne? Ana samun matsala sai a ce malamai suna nan a ƙasan nan sun yi shiru, ana ta kashe mutane, ana wahalar rayuwa, ana kaza, malamai sun yi shiru. In an zo lokacin siyasa kuma ku ce kasu yi magana, in matsala ta samu ku ce su yi magana. To wani irin rashin adalci ne wannan? Wani irin rashin adalci ne wannan? Ta ya za a yi haka? Wanda tilka izan qismatun diza. Kamata yadda kuke cewa an matsala ya faru su yi magana, to kafin faruwar matsalan ma ya kamata su yi wa yi magana. Ban ki maka ba, akwai malaman da duniyar su ne a gaban su, gaskiya ne. In kai korafi akan wannan kai gaskiya. Akwai malaman da duniyar su ne, suna amfani da yawan mabiyansu suna gina kansu, kuma ba gina addini suke ba, gina jama'a suke yi ba, kansu suke gina da iyalansu, ba jama'a suke ma aikin ba, ba addini kuma suke ma aikin ba. Don ko kafet ɗin masallaci za a siya sai sun nemi taimako, ba za su yi cirewa aljihunsu ba. Wanda mutum ɗaya zai iya wannan aikin cikin abin da suke samu, sai sun nemi taimako. To kaga me fa'idar? Ba fa'ida, ba fa'ida. To dole ya zama jama'a suna da limami wanda zai ce ayi ko awa a bari. Ko a harka ce ta shugabanci an samu azzalumai guda biyu, to a duba wa ya fi sassaucin wa zalunci, sai a ce ta jama'a muna ganin wannan ya fi dace, amma mu hada da addu'a. Ba shi kenan ba? Madadin mu ce kowa yawa yayi ta kansa, duk abin da kowa yayi shi daidai ne, a ba yadda za a al'umma ta gyara da wannan tafiya. Allah ya kiyaye. Malam sai ya ci gaba da cewa wa li haza qala li Huzaifa, dan haka ya ce ma Huzaifa talzamu jama'atul muslimina, haka ne ko? Wa imamahum, kalizamci jama'ar musulmai da kuma jagoransu. Qala fa in lam yakul lahum jama'atun wala Imamu. Huzaifa ya ce to in an samu kai a halin da babu jama'a babu jagora, ya za a yi? Aka yi gaya manzo Allah. Kala sai annabi ya ce ta'tazilu tilkal firqa. Idan har ka zo ka tadda al'umma babu jama'ar, haɗin kansu bai haɗu ba, ba jagoran da ya isa ya ce ayi ayi ayi, a bari a bari, ka samu kanka, annabi ya ce idan ka samu kanka cikin wannan al'umma, annabi ya ce ka nisance su gaba ɗaya, ka kama kanka. Amarahu an yi atazila tilkal firqa, ya mushi umarni da ya nisanci wannan wato set din, fala yakunu illa ma a jama'atul muslimin, kar ya zamanto tare da kowa sai da tare da jama'ar musulmai. Wala yakunu ma a jama'atin gaira jama'atul musulmi, kar ya shi kai ya kasance tare da wasu jama'a in ba jama'ar wa ba, in ba jama'a musulmai ba. Shi yasa kullun abin da muke faɗa, duk lokacin da aka ce ga mutane sun haɗu, kullun sai mu ce ku zaɓi ɗan uwanku musulmi. Ko ba komai muna sa ran akwai abin da za mu iya yi ya saurare mu, ko ba haka ba ne? Ko ba komai akwai abin da za mu iya yi ya saurare mu. Babu ran da za mu waye gari mu ga musulmi ga kirista mace jama'a su zaɓi kirista. Allah ya kai ka mana wannan lokacin. Jama'a an fahimci abin da kyau? Wannan ita ce abin da muke kai dauman lailan wa nahara. Yawwa. To saboda haka dole ku kasance tare da jama'an musulmi. Abin da ke bani mamaki tare da wasu a ƙasar nan musulmai ne, kuma bayan musulman ma 'yan arewacinmu ne.
Wai su ne yau suke kumfan baki suke cewa ba ya adalci ba, ya kamata ya zamanto cewa mutanen nan su ma a ba su su ɗana kamar yadda mu ma muka ɗana, su ma kiristocin nan ai mutane ne, su ma a ba su haƙoƙinsu. Waya mutuwa tashi, ai adalci, ai adalci. Ko ba ka suke faɗa ba? Ba ka suke faɗa ba? Ai adalci, ai adalci. Amma ya manta cewa ina adalcin yake a ɓangaren su. Ba yana nufin cewa an ba su mana adalci mu ba za mu musu adalci ba. Allah ya ce ko da ba su mana adalci mu musu adalci, amma kan mu yadda su samu iko da fawa a kanmu. Haka Allah ya faɗa. Shine abin da mutane ba su gane ba. Mun kuma san ƙarshen iko da za a iya samu shine a mulke ka, a zama wa. To Allah kuma ya ce kan mu yadda ai haka. Kai kuma ka ce ai hakan adalci ne. Shi kuma Allah ya ce innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum me fi millatihim walan tuflihu izan abada. Allah ce wallahi in suka samu dama a kanku za su jefe ku. Mun ga jifan a Jos, mun ga jifan a Benue, mun gani a gurare da dama, mun gani a Zangon Kataf, ko ba haka ba ne? Innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim. Allah ya ce ko kuma su mayar da ku cikin addinin ku, addinin su. Mun gani a Maiduguri an kwashe mutanen mu an mayar da su cikin addinin su. Ba inda ban buga wannan ba. Allah ya ce walan tuflihu idan abada, ba za ku taɓa samun rabo ba har abada, ba za ku taɓa yin nasara ba in har kuka bari suka samu fawa a kanku. To ran da fawa za ta dawo, Allah ya ce ba a san rana ba. Ba haka ba ne? Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wanda bai san duk wanda ya bijire ma magana Allah zai shiga wahala. To arci ne yake cewa to wala yakunu ma jama'atin ghayr jama'atul muslimin bal yabqa wahdahu alhaqi. Idan ya zamanto ba jama'ar musulmi, aka ce ka ci gaba da tsayawa akan gaskiya kai kadai ila an ya'tiyahu al-mautu wa huwa ala zalika, an mutuwa ta same ka kai kadai akan wannan gaskiya. Ko da duk duniya za ta ƙi ka ne, wallahi ka tsaya akan gaskiya, Allah yana tare da kai. Ko da duk duniya za ta ƙi. Fahimci abin da kyau? Dole ya zama akwai shugaba. Yanzu misali lamari na abin da ya shafi Council of Ulama. Yanzu idan ka duba Abuja, ba akwai shugabanci ba na limamai? Akwai wanda za ka ji ana al'a'imma suna yin me? Suna yin mitin duk ranar Alhamis. Na taba halatta sau ɗaya, duk da ni ba limami ba ne, amma na taba halatta sau ɗaya shekaru wajen na ga wajen 3 da suka wuce ko 2 makamancin haka. Amma limamai ne za ka canje sun je, in wata matsala ta faru ko waye, kaga akwai jagoranci nawa na limamai. Togwa. To abin da nake faɗi a nan gane da wannan jagorancin namu na limanci ko na jagorancin shugabanni masu ba da sallah a masallatayya, kar ya tsaya iya sallah kadai. A yayin da su masu da addininmu ba ɗaya ba, jagorancinsu baya tsayawa iya ibada ta Asabar da Lahadi. Ba haka ba ne, baya tsayawa. Da haka idan ka gansa a coci, to duk ran da za a je coci ranar Asabar ko Lahadi, idan an je ranar za a tattauna muhimman abubuwa na rayuwa, na abin da zai gina addinin da jama'arsu. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Bari maka wani tambaya. Kai ka taba gani a lokaci in siyasa ya zo ka ga wani pastor ya je gidan wani dan siyasa wa je yana wani abu? Ka taba gani? Kana ganin suna yi? Ni dai ban taba gani ba, sannan ka taba gani kana iya gaya min. A ce ga pastor ne ya je gidan Atiku Abubakar ko ya je gidan Bola Tinubu ko wani makamanci haka, ko ya je ko gaisuwa ko wani abu makamanci wani, ba sa yi. Ko lokacin siyasa ya zo ba za su yi ba. Me yasa? Ai za ka bata ka tambayi kanka. Saboda abin da yasa, saboda suna da jagoranci in matsala ta zo, suna da jagoranci da su 'yan siyasa ne za su zo su same su. Kun bayyanta? 'Yan siyasa ne za su zo su same su ce to menene mu kuke buƙata ku ba mu goyon baya? Su ce muna bukatan kaza cikin addinin mu, sai ka yi kaza, kuma in ka ci zaɓe za ka yi kaza, za ka yi kaza ma matasan mu, za ka yi kaza ma cocin mu, duk wata kaza za ka riƙa ajiye mana kaza. Sai fa ayin wannan. Kuma yana so ko bai so dole ya ba da goyon baya, kuma dole ya sa hannu, kuma sai an yi. Mu ne kadai in an zo sai a baka naira 200,000 a ce gashi ka sa mai a mota ka ce fa ne, shikenan an rufe bakin ka an wuce kenan. Ba ku da tsari.
Madadin idan sun zo, me ya kamata mu yi? To an shiga wata malam, kana neman goyon baya mu ko? Mawaka ma suna da tsari, suna baka goyon baya, kana ba su goyon baya. Kuma gashi ma mun ji ma har wasu maraban motoci suke yi, har ma gasa ake sa duk wanda ya maimaita waƙa kaza, ko ba haka ka jana yi ba, za a ba shi kyautan mota kaza, kuma daga wajen ku wannan kuɗin ke fitowa da waye waye. To mu ma malamai muna da buƙatan a gina mana santoci kaza da kuma motoci na da'awa kaza. Kuma idan ka ci mulki muna nema ka ɗauki matasan mu kaza aiki. In ba za ka yi haka ba, to shikenan, je ka a sauka lahiya. Za a ci gaba ko ba za a ci gaba ba? Za a riƙa zuwa maula wajen su? Ba za a riƙa zuwa maula wajen su. Saboda yanzu ga sharadi an aji, muna so za ka gina mana santa kaza ko asibiti kaza ko kaza da kaza. Matasan ba akalla muna so ka ɗauki guda 50 ko 100 ko 200 aiki a gwamnati, su ma ma kafa su a gwamnati. Haka fa suke fa, baka sani ba. Wannan shi ake kira jagoranci. Ba magana ba ne ta yin siyasa ya zo a ji a samu wancan malamin wancan ma bai san an same shi ba. Su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurin ki da ya zama da kalma ɗaya za a yi amfani. Jama'a, kun fahimci abin da kyau? Wannan ita ce abin da ya kamata ku gane. Wai da suka ji an fara wannan magana, irin wannan magana, ɗaya daga cikin malamai da ya kira ni, da suka ji an fara irin wannan magana cewa kaza da kaza da kaza, mu yanzu malamai dole idan ɗan siyasa na neman goyon bayan mu sai yayi irin wa'innan abin da yake mawayancan. Sai ɗaya daga cikin 'yan takarar, ba zan kira sunan shi ba, sai ya kira malama a waya. Da zan kira sunan shi za ku yi mamaki. Yanzu kuna so ku sa takara ya tsada kenan, mawaƙa ba su ban mu ba, kuma ba za ku ban mu ba. Wallahi da zan kira sunan shi za ku yi mamaki. Allah ya kiyaye.